من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To, na'am.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Na'am. Na'am. Wayannan ayoyi na farkon wannan sura suna yin bayani akan yadda mai wa'azi zai daidaita jama'a gabaki ɗaya. Wato, kuma har yanzu a lokaci ɗaya suna nuna cewa a musulunci babu wani babba, babu wani ƙarami, ba mawadaci, ba fakiri, ba mace, ba namiji, ba yaro, ba babba, ba na birni, ba na ƙauye, duk ɗaya ne a gaban Allah. Haka kai ma idan za ka yi wa'azi ka ɗauke su ɗaya suke. Abinda waɗannan ayoyi suke faɗa kenan. To, kamun fassara su kamar yadda jiya muka alkawarta, ƙarashen bayani a sura wacce ta gabata, wato suratul Nazi'ati. Mun yi bayani akan cewa ayan nan ta ƙarshe, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Akwai hadisi wanda At-Tabarani ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa idan ka nemi buƙata ko kuma ka so cewa ka yi nasara, wato ka nemi buƙata kuma ka so wannan buƙatar ka yi nasara a kanta, kana neman buƙata kuma kake so ka samu, to abin da za ka ce shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-aliyyul azim. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-halimul karim. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar balagun fahal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Ka'annahum yawma yarawnaha lan yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Wannan aya ita ta jawo wannan magana. Sannan kuma sai ka ce, Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratika wassalamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birrin wassalamata wal fawza bil janna wan najata minan nari. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farrajta, wala hajatan hiya laka rida illa qadaytaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. To, abin da zaka faɗa kenan, insha Allahu buƙatar ka za ta biya. Ana so ya zama kana da alwala kuma ka yi sallah ko da raka'a biyu ne Ka yabi Allah, istighfari, salatin annabi. In mun dubo na za mu ga addu'o'i ne daban-daban daban wannan hadisi ya haɗe su, wanda kowanne akwai a inda yake a matsayinsa. Wannan zikiri na farko, la ilaha wahdahu la sharika lahu al-aliyul azim, ya zo a waɗansu hadisai da suke nuna cewa addu'a ce ta yayewa baƙin ciki. Sannan kuma shi kansa la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, shi ma falalarsa ta zo a cikin waɗansu hadisai. Sannan ita kanta wannan aya ko ayoyin nan guda biyu, ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna da ka annahum yawma yarawnaha, kowace ita kadai inta ta zo a wani guri da wata wato manufa daban wanda wani hadisi ya bayyana. Sannan kuma idan ka ɗauki addu'a ta kusa da ƙarshe wacce take nuna Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik, shi ma wani hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sallar biyan buƙata, salatul haja. Da hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama wanda shi ma ake yin sallah raka'a biyu, sannan kuma a yi salatin annabi, a gode wa Allah, a yaba wa Allah, a yi istighfari, sannan kuma sai a karanta wannan addu'a: la ilaha illa huwal halimul karim, subhana rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ismata min kulli dhanbin wa salamata min kulli, wal ismata min kulli dhanbin was salamata min kulli ko birrin, ko kuma wal ismata min kulli ismin ko was salamata. To, na jin akwai bambanci da wannan lafazin da wancan ko. La ilaha illa huwal halimul karim, subhana rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ismata min kulli zambin wal ganimata min kulli birrin was salamata min kulli ismin. To haka wancan hadisi ya zo. Sannan kuma sai ka ce, sai ka faɗi kuma abin da aka faɗa cikin wannan ɗin har yanzu: la tada lana zamban illa gafarta, wala hamman illa farrajta, wala hajatan hiya laka illa qadaita ya arhamar rahimin. To saboda haka kowanne hadisi ne shi kansa wannan, in ka ɗauke shi kaɗai, shi ma sallah ce ta biyan buƙata mustaqilliya, wanda ma tana rubuce a gurinmu da daɗewa. Kuma insha Allah, kamar yadda malamai sukan ce kamar yankan wuka, to haka nan take. To shi ne nan aka haɗe su gaba ɗaya cikin wannan hadisi. Ko da shi abin da muke fata shine mutane su riƙa ƙoƙarin ɗauka kamar a rikoda, ya fi sauƙi. Idan an ce sai an ta maimaitawa, to lokaci mu kuma tafiya yake, ba za a samu damar yin waɗansu abubuwa ba. Amma ana fata an gane, ba sai an sake maimaitawa ko? To saboda haka akwai addu'a ta na gaya muku, wato ya wannan addu'a ta ƙunshi kuma addu'a ta yayewar baƙin ciki, kamar yadda ya zo a cikin hadisai ingantattu irin su Bukhari, su Muslim, cewa la ilaha illahul halimul karim, la ilaha illahul aliyul azim, subhana rabbis samawati sab'i, ko kuma rabbus samawati wa rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ita kaɗai ma addu'a ce ta yayewa baƙin ciki. Duk wanda in ka shiga cikin wani baƙin ciki, wani ɓacin rai, kana karanta wannan, insha Allah Allah zai yaye maka. Da akwai kissa ta wani wanda ya kasance wani halifa wanda ya aiko. Jiya na so na taho da wannan kissa ɗin, har na nemi ma cewa a yi mana hotonta a game da wannan ɗin, saboda kissa za ku irin abin mamakinta. Mutumin nan an zo an tsayar da shi, za a yi masa bulala ɗai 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 har 500, kuma jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahlul bait, Al-Hasan bin Hassan bin Ali, shine aka zo aka tsaye da shi. Can sai ga Ali ibn Hasan ibn Al-Hasan ya zo, ina ce ya kai dan khalina ko kuma dan ammina, me yasa? Daman daga nan sai aka bai fili, da ya shiga ya ce, ga abin da kakanka ya faɗa mana, duk wanda ya shiga baƙin ciki irin wannan, ai ya karanta wannan. Yana wannan matsayin sai ya karanta wannan addu'a din.
Shi kuma wannan gwamna na Madina yana karanta takardar nan ta umarni daga wajen halifa. Yana gama karanta ya to ni dai a gaskiya ni ban ga wannan ya cancanci da aimar wannan bulala 500 ɗin ba. Saboda haka sai a kunce shi, daga baya kawai ma aka sallame shi. To haka nan kuma ɗaya lafazin shi kuma shi ma yana da kisarsa. Na so a ce shi ma na rubuta muku shi, na ba shi cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu indal karɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yakan faɗa lokacin da ya shiga cikin ɓacin rai, cikin baƙin ciki, yakan ce: "La ilaha illahu azimul halim, la ilaha illahu rabbul arshil azim, la ilaha illahu rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim." Abin da yakan faɗa kenan. Wannan ruwayar Bukhari ce. Shi ma yana da wata kissa wanda an san babban malamin nan al-Asfihani, wanda ya wallafa littafin nan na Hilyatul Auliya. Yau shi ne ko Hilyatul Auliya, Al-Hafiz. Shi ne wani almajinsa Abubakar Razi, babban malamin nan dai Arrazi, wanda ya shahara wajen sha'anin ilimin ɗibbu, ya shahara wajen tasawufi, ya shahara wajen ilimuka daban-daban daban. Yana gunsa yana karatun hadisi a wannan lokacin. To akwai wani mutum, wani malami ya shahara wajen ba da fatawa a wannan ƙasar. Shi kenan sai aka je sai aka yi masa kulle-kullen munafici, sai aka zo a kama shi, aka saka shi a kurkuku, kamar dai irin yadda ɗin nan yanzu wato ake mana ɗin shi. Aka kama shi, aka je aka saka shi a kurkuku. Sai wannan Abubakar Razi sai ya mafarki da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ka je ka gaya wa, wato sai ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mala'ika Jibrilu a dama da shi. Mala'ika Jibrilu yana ta wato bakinsa baya tsayawa, yana ta tasbihi, yana ta tasbihi. Shine sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya wa Abubakar Razi, ka je ka gaya wa wannan malami cewa ya karanta addu'an nan mana, wacce ni ma nakan karanta ta yaya bakin ciki. Shine ya zo ya gaya masa, yana karantawa sai a gane dai hasada ce, irin hasadar malamai kawai aka fitar da shi. To saboda haka wannan yana da munasaba da waccan magana. To kuma waɗannan ayi ko kuma wannan aya guda ɗaya, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan ko aw duhaha. Dama a jiya a sanda ko wani ne ko wata ta yi tambaya game da sha'anin naƙuda, tana shan naƙuda har sai ta suma kamar sau bakwai ko kafin ta haihu, sai ta suma, ta suma, wato suma, wato kamar sai ta mutu ta farko, sai ta mutu ta farko. To shine kuma Allah ta'ala dai ya sa a ƙarshe kuma takan haihu, kuma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wato irin wannan yakan faru a gare ta. To saboda haka muka bayyana muku cewa akwai hadisi na Ibn Abbas, ko malamai sun fitar da shi. Mun gaya muku cewa Ibn Taymiyya shi littafin sa na Majmu'ul Fatawa, juz'in sa na 19, shafi na 64, mun gaya muku cewa ga irin yadda ya bayyana cewa za a iya rubutawa mai naƙuda wannan addu'a wacce ta ƙunshi wannan aya ta ƙarshen suratul Nazi'ati, ta sha, in ta sha insha Allahu, Allah zai sa ta sauka lafiya. Kuma sannan a shafi na 65 kuma ya kawo wata kuma wacce za a rataya wa mai naƙuda a dantsanta, in ana rataya mata za ta haihu. Har ma shi mai ruwayar hadisin yake cewa lam nara shay'an a'jaba minhu, wato ba mu taɓa ganin wani abin mamaki irinsa ba. To ni ma kuma da kaina nan na jarraba, wallahi ni ma ban taɓa ganin abin mamaki irin wannan ba. Wato yadda aka yi ku shine lokacin da ni ma wata daga cikin iyalina ta fara jin alamun naƙuda, da ta fara jin alamun naƙuda, ni ma da gaskatawa da imani da yarda da abin da na gani a cikin wannan littafi na Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, na rubuta, na samo irin ledan nan da ake ɗaurewa kuɗi da ita, na ɗaura mata a dantse. Kafin ta sauka Ta shiga mota, tana zama cikin mota sai kawai kukan ɗa muka ji. Ba ma kukan ɗa ba, kawai sai gashi a hannunta. Yaya aka ya aka oho, ba wata gigi cewa ba wani abu, kawai sai ga ɗa kawai a hannunta. Ba a san irin yadda aka yi ba, ita ma ba ta san kan da aka yi ba. Saboda haka ba mu taɓa ganin abin mamaki irin wannan ba. To saboda haka ga shi zan karanta ita wannan addu'a irin yadda ake rubuta ta. Bismillahi, la ilaha illahul aliyyul azim, la ilaha illahul halimul karim, subhanallahi wa ta'ala rabbil arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar, balagun fahal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan shine nassin wanda aka rubuta a ɗaura a dantsan mace idan ya kasance tana yin naƙuda. Kuma wannan shine nassi wanda ya zo a littafin shi Malam Abubakar Gumi, Raddul Azhan. Kuma shine har yanzu irin wanda ya zo a littafin nan na, wato a tafsirin nan na Ƙurɗubi. Ga tafsirai dai na Ƙur'ani. Kuma wannan shi zai nuna maka ashe ba mu kaɗai ne don muna yin tafsiri muke ba da fa'ida ba, ko magabata suna bayarwa, malamai na zamani suna bayarwa, irin su Malam Mahamud ko kuma Abubakar Mahamudu Gumi, shi ma ya faɗi wannan a littafinsa. To waccan kuma wacce ake rubutawa, ɗan bambancin a wajen buɗewan ne. Waccan kawai la ilaha illa, bayan bismillahi sai ka ce la ilaha illa halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai kawo waɗannan ayoyi: ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar, balagun fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Shikenan, wannan shine abin da ya kawo hadisi. Amma na gaya muku wa'insu malamai sun ƙara da wani hadisi, shi kuma wanda yake cewa za a ƙara da ayar nan, laqad kana fi qasasihim ko ibratan li ulil albab, ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wa'in suna ƙarawa da iza sama'un shaqqat wa azal li rabbiha wa huqqat wa idhal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhalat iyana. Kuma wa'in suna ƙarawa da wata addu'a ta Annabi Isa alaihi salam, Allahumma ya khaliqan nafsi minan nafsi ko khallisa bi rahmatika wa lutfika ya arhamar rahimin. To wa'in suna ƙara da wannan. To saboda haka shi yasa da muka tashi rubuta duk sai muka rubuta irin waɗannan abubuwa waɗanda ya kasance suka zo a cikin duk hadisan gaba ɗaya. Kuma har yanzu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tura mata su je su karanta wa mai naƙuda a san take naƙuda, akwai addu'o'i da ake karantawa. Daga ci akwai inna rabbakum lallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala arshi yughshi layla nahara yatlubuhu hasisan wa shamsa wal qamara wan nujumu musakhkharatin bi amri, ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sannan a karanta qul huwallahu da falaki da nasi, wa'in suna karanta hadda mali ilafi. Waɗannan an ce Annabi da ayatul kursi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura waɗansu mata su je su karanta wa Nana Fatima a sanda take naƙuda. Saboda kai ma in kai haka sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma saboda haihuwa wani abu ne wanda yake yana da haɗari. A sanda mace take naƙuda, tankar kafa ta ɗaya ne a duniya, ɗaya a lahira. To bai kamata ba duk wani abu wanda aka ce zai taimaka mata, zai taimaka wajen samun sauƙin haihuwa, to sai a yi ƙoƙari sai a taimaka a ga cewa an taimaka mata ta yi. In wanda za a karanta gurinta ne a karanta, in wanda za a rubuta mata ta sha a rubuta mata ta sha, in wanda za a yi mata laya ne a yi mata laya, in wanda za a yayyafa mata ne a yayyafa mata, in wanda za ta riƙa yi ma tun kafin lokacin ya zo ne, kamar irin su amfani da su habbatu sauda a cikin abinci, a cikin ruwa mai zafi, cewa duk wani abu da za ta ci mai ɗan zafi ta riƙa saka habbatu sauda irin su, za ta zama ta samu wato ciki lafiya, wato ta zama ita lafiyayya kuma ɗan ya zama lafiyayye har zuwa lokacin haihuwa. Duk wannan duk babu wato laifi.
Abin da ya kamata kenan, ya kamata mazaje su riƙa a tausaya wa matansu a irin wannan hali, su riƙa tausaya musu, su riƙa kaddara cewa inda su ne suke a wannan hali ba. Da mutum ya kasance ko da yaushe yana tanadin abin da matarsa za ta haihu lafiya, sannan kuma ɗan ya kasance lafiyayye, sannan kuma mutum ya zama cewa baya nesa nesa idan musamman watan haihuwar in ya kama, mutum ya zama cewa yana kusa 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 kusa. Wannan shine tausayar, wannan shine rahamar. Saboda a wannan lokacin ita tana cin wani hali ne a gigice, ta tabbatar ta sani cewa irinta irinta da dama dubunne miliyoyi sun mutu a wannan hali. Saboda kaga sannan ita duk hankalinta yana lahira ne mafi yawansa. To kai ne ya kamata ka riƙa ƙarfafa mata ganinka a kusa da ita da taimaka mata da to zai riƙa bata kuma fatan za ta rayu, fatan za ta zama wani abu nan gaba. To amma ba ka sai ka cewa tsoro ma da firgita da fargaba sai ma su hana ta cin abinci, ta zama ta cutu, yaron ya cutu, lokacin haihuwar ta ma kasa yin yunkurin ma wato haihuwar. To Allah ta'ala ya sa abubuwan da muka faɗa ɗin nan su amfane mu, kuma Allah ya sa daidai muka faɗa don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga sai mu fassara abubuwan ko kamar abin da ke faɗa cewa ana sa karatun nan a gurare da dama, amma kamar bana an cancanza lokacin da aka saba, musamman kamar nan Kano ana sa 3:30 na kowace rana, a Kaduna kuma 11:30 na dare har zuwa 12:30. To saboda kun an samu yan canje-canje kenan ko. To akwai kuma sauran garuruwa wanda ba su gaya mana, ban san tunda ba sauraro muke ba daga nan, irin su Jos ne, irin su Adamawa ne, irin su Yola, duk mu san ƙarfe nawa. Kuma sannan akwai irin su NTA na Kaduna, akwai irin su rediyon jiha ko kuma talabijin din jihar Kaduna, shi ma duk mu san koyaushe suke sakawa ba. Danan kuma NTA, to an ce NTA su ma daga 6 ne zuwa 7, City ba ma daga 6 zuwa 7 ko. To su kuma Jigawa muna fatan cewa Allah ta'ala ya farfado da wannan gidan rediyo nasu da dukkan kuma komai da komai ya ci gaba, saboda darajar wannan wata, don a ci gaba da yada addinin musulunci. Alhamdulillah. Kuma game da cewa rubutun sha da laya, mun sha yin bayani, ko ba a ce komai ba, tun da ya fito daga cikin wannan littafi gashi, ko ba a ce komai ba, ko ban yi wani comment ba, ko ban sharhi ba, an san cewa halas ne kenan. Tun da ya fito daga littafin Ibn Taymiyya, shi ne wanda yake bin komai yake kalkale shi, baya yarda ya sa wato shubiha ma ta bid'a ma baya sakawa ita tabbatar da wato ita a littafinsa. To kuma har yanzu gashi littafin suke cewa wai a nuna muku shi. Littafi ne mai yawan gaske. Wannan ma kamar yana ɗaya daga cikin irin wato sufulansa ƙanana, ya kai wajen guda wato 30 da kaman bakwai ko yawansa zai kai 30. Wannan na 19 ne. To saboda haka kuma a nan zai gaya maka cewa Ahmad bin Hanbal, wanda duk a malaman mazhabobin nan babu wanda ya bi fi shi wato sanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da kake takama da shi na sunna, kai wai bin sunna kake ko raya sunna kake, ba kai ya Ahmad bin Hanbal ba radiyallahu anhu, ba kai ya shi ba. Amma shi ne ke zaunawa, ya zauna da tawada da alƙalami ya riƙa rubutawa mata rubutun sha idan suna yin nakuda. Saboda haka wannan ya isa ko da ba a ce komai ba. Kuma maganar laya, malamai sun yadda akan cewa dukkan ittifaki ne a wajen malaman mazhabobi, ittifaki ne. Ka duba littafin nan na Fatahur Rahman, sharhi na wata waƙa ta Risala, za ka cewa ya hakaito ittifaƙin malamai ga baki ɗaya. In kuma baka abin nan, ka duba dai Risala, ko kana karanta Risala dai ko, to ka duba Risala wajen ƙarshen ta, za ga abin da shi mai Risala ya faɗa a game da laya. Sannan laya wacce ta kasance haramu, Layar da ya zama cewa an rubuta abubuwa na shirka a cikinta, abubuwan da ba sunan Allah. Shi mai risala ya faɗa a game da laya. Sannan laya wacce ta kasance haramun, layar da ya zama cewa an rubuta abubuwa na shirka a cikinta, abubuwan da ba sunan Allah ne ba, ayar Qur'ani ce ba, maganar wani salihi ko wata magana ce wacce ba a san kanta ba, ko surkulle ne ko wani abu, to wannan haramun ne shi ma bittifaqil ulama, a gane. Amma abin da ya kasance akwai ayar Qur'ani ko kuma akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har zamanin annabin har sahabbai ya kasance suna amfani da irin wannan, irin suna na Aisha, irin su Abdullahi bin Amr bin As. To na fata an gane wannan ko? To saboda to sai mu je ga fassara waɗannan ayoyi. Su dai idan muka dubi wannan sura an ambace ne da abasa. Me yasa aka ambace da abasa? Wato ana cewa suratu abasa ko? A wata kuma wani ƙaunin ana cewa suratul a'ama ko surar makaho. Wannan kuma surar ya ɗaura. Wannan shine wata siffa ce ta ɗan adam, ɗaure fuska. To sai aka ambace ta ɗaure fuska wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin da Abdullahi bin Ummi Maktum ya zo wajensa. Za mu gane sura tana da dangantaka da waccan sura wacce ta gabata. Suratul Nazi'ati idan muka duba za mu ga cewa Allah ta'ala ya ambaci ko ya ce ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi ga wanda yake jin tsoron tashin kiyama, innama anta munziru man yakhshaha. To a nan wannan sura ko ita sai ta ambaci kuma wanda wa'azin zai amfane shi. To wannan shine abin da ya haɗa su kenan. Kuma har yanzu za mu iya ganewa akwai abin da wannan sura take magana, shi ma shine wannan take magana. Dukkanin suna magana ne game da ranar tashin kiyama da kuma irin tsorace-tsorace da suke a wannan rana, da kuma tabbatarwa da cewa za a yi tashin kiyama din, da irin yadda Allah ta'ala ya halicci wato mutane, ya halicci kuma dai abubuwan da suke cikin waccan sura da wannan. Sannan kuma a waccan sura Allah ce fa iza ja'at at-tamatul kubra, a wannan kuma ce fa iza ja'at as-sakha. Duk dai duk abu duk dai wato dai abu ɗaya ne, duk ɗaya ne daga cikin sunaye na yawmul qiyama. Sannan kuma Allah ta'ala ya tabbatar da cewa lallai fa zai iya tashin matattu. Ta yaya tabbatar? Ta hanyar da ya halicci sammai da ƙasai ɗin nan da kuma duwar watsi. A nan kuma ya tabbatar da haka kan cewa shi ya halicci mutum, shi ya halicci tsirrai da kuma abinci. Saboda za mu ga wannan sura ta ƙunshi abubuwa masu yawan gaske. Kamar yadda aka sani dai, sura ce ta Makka. Mun sha nanatawa, surar Makka tana tabbatar da tauhidi, tana tabbatar da kyakkyawar aƙida, tana tabbatar da sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wato ɗabi'o'i, waɗansu ɗabi'o'i ita wannan sura take nunawa, wanda yake nuna cewa a daidaita tsakanin kowa da kowa a magana da a wa'azi ba tare da bambantawa. To ba sai mun ci gaba da waɗannan bayanai ba, za mu ji yadda za mu gane wannan dangantaka ta wannan sura a hankali a hankali idan muna karantawa. Kila kar yawan bayanan ya riƙa cinyewa lokacin har mu samu damar fassarawa ba. To ita wannan sura dai, ma'anar abasa wato shine ya ɗaure fuska, wata walla ya kau da kai. Saboda mai an ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo masa. Li ajali an ja'ahu Abdullahi bin Ummu Maktum, saboda Abdullahi bin Ummu Maktum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya ɗaure fuska, iya saurare. Wai ba dan yana makahon ba ne, wai ba dan saboda ya rena shi ba ne, ba wai ba dan saboda bai yarda da musuluncin sa ba ne. A'a, wai kwaɗayi yake ga wayansu manya manya sun zo, yana ganin wayannan in sun musulunta to duk na ƙarƙashin su ma za su musulunta. Yana ganin cewa zai huta da wata matsawar daga wajen kafirai in ya samu wayannan wato suka musulunta. Ya shagalta Da yi wa waɗannan kafirai manya-manya na Makka wato bayani, sai ga shi Abdullahi bin Umm Maktum ya zo, shi kuma makaho ne, shi bai ma san me ake ba. Shi kuma ya zo annabi ya sanar da shi, ya koya mar karatu, amma sai annabi yana kau da kai, yana kau da kai, ya ɗaure fuska, baya son imar, baya son maganarsa. Sai Allah sai ya zarge shi a wannan. Idan da akwai wani abu da Allah zai ɓoye na annabi, da kamar irin wannan da ya saya masa. Amma ga duk da haka Allah bai saya wa annabi ba. Haka ya kamata kai, duk inda ka kai da son mutum, duk inda ka kai da ƙaunarsa, duk inda ya kai da girma gurinka, idan yi abin da ba daidai ba sai ka fito fili ka faɗa. Idan da wani abu wanda yake a ɓoye tsakanin Allah da annabi, da shi ma da ya bayyana shi. To za mu gani cewa ba a wannan ne kawai Allah ya taɓa yin irin wannan ba. Akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da fakirai har yanzu, sai irin waɗannan manya-manyan makan suka zo wajensa, kamar yadda Allah ya bayyana a cikin suratul kahfi: wala tadarul lazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, da kuma wasabir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. A suratul an'ami aya ta 52 ya gaya mana haka: kar ka riƙa korar waɗanda suke ambaton Allah safa da yamma, suke kiran Allah, suke roƙon Allah safa da yamma, yuriduna wajha, suke neman yardarsa kawai suke nema. A wacan kuma ta suratul kahfi Allah yana cewa da wasabir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'adu aynaka anu, kada ka tsallake, kada idan ka ya tsallake gabarin su. Turidu zinatal hayatid dunya, kana nufin wato kawo duniya, wayancan mutane manya manya kana son su. Wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina, kar ka bi wanda aghfalna qalbahu, wanda ya gafalar da zuciyarsa an zikirna gabarin ambatanmu, wata ba hawa ya fi son zuciyarsa, wato kada ka bi, kada ka biye masa. A suratul kahfi ne aya ta 28. To saboda haka Allah yake da wannan aya da waccan kusan iri ɗaya ne, sai dai wannan Abdullahi bin Umar, wannan ko irin su Salman Farisi ne, irin da ya fakire ne hakan nan na musulmi. Su suka ce ba za su saurari annabi sallallahu alaihi sai dai wai ya riƙa korar wayannan mutane. Muna so mu zo gunka, amma wayannan matalautan masu tsummo karan nan, masu dauda, masu kwarkwatan nan, mu su ne suke hana mu zuwa gurinka. To har annabin har ya niyya kamar zai kore su. To shine sai Allah sai ya ce a'a, wala tadrudul ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal yuridun wajha. Wannan dan Allah suke. Wannan kila ma idan sun zo kawai dai dan su samu ne su yi dabara irin yadda zaka ƙyale su, ka daina zagin su, ka daina zagin gumakansu da sauransu. To haka nan abin yake a koda yaushe za ga cewa na Allah din, za ga cewa duka fakire fakire ne, fakire fakire ne, duk irin mu ne haka. Ba haka yanzu kafin a ce ga wani muloniya ya zo nan ya zauna, an taba gani? Ai da akwai wanda za a ce wannan buloniya, multi buloniya ya zo ya lizamci gurin nan, ko a ce wannan mai mulki kaza ne ya zo ya lizamci gurin nan, babu. Kuma ba nan kawai, ko ina ka je ka duba, ko ina ka je, fakirai ko matsakaita su ne a koda yaushe su suke amsa kiran Allah, su suke yadda da umarnin Allah, su suke bin umarnin Allah. A waɗansu guraren ma hatta ma annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka ce na aka ce wata mace ba Yahudiya ana ba ta ajiya tana cinyewa, ana ba ta, sai annabi sai yanke mata hukuncin mai sata, a yanke mata hannu. Sai aka zo kuma ana neman kamun kafa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to wannan fa abin da ya halakar da mutanen na da kenan waɗanda suka gabace mu.
Idan ya kasance babban mutum ya yi laifi, a ƙyale shi. In talaka ya yi, a yanke mar hannu. In babba ya sata, a bashi. In talaka ya yi, a yanke mar hannu. Ce wallahi da za a ce Nana Fatima ta yi sata binti Muhammad, laqata'a Muhammadun yadaha. Ce wallahi da sai Muhammad ya yanke hannunta. Saboda haka tilar wannan mace aje a yanke hannunta. To haka nan abin yake. To wannan shine, Allah baya son wannan abin ya maimaita, yana ƙaunar wannan al'umma tamu. Saboda haka tun wuri ya fuskantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da shine yafi. Waɗannan talakawan su ne naka, waɗannan mawadatan, waɗannan masu ƙarfin, waɗannan masu mulkin ba naka ba. Don me? Saboda ya zama darasi ga na baya, ya zama darasi ga malamai warasatul anbiya, ya zama darasi ga masu wa'azi. Kar ya kasance ka fifita mawadata akan fakirai. Ba ma fakirai ba, kar ka fifita masu lafiya akan marasa lafiya. Wannan mutum makaho ne, amma ka dubi yadda Allah wato ya fito fili yake kare shi. Ka dubi tsiran ma a ce annabi ma, annabi wannan ma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai bambanci. Bari a ce kuma wani mutum lafiyayye da annabi. Bari a ce kuma a'a, wani mutum wanda ya kasance makaho da waɗansu mutane mawadata masu ƙarfi da kuma annabin shi kansa. Amma duk gabaki ɗaya Allah ya saka annabin nasa da waɗannan mawadatan a ɓangare ɗaya, ya ɗauki wannan makahon ya ce shi shine nasa. To, saboda haka Allah yake cewa da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda cewa makaho ya zo maka, da an ce shi Abdullahi bin Umm Maktum, sunan shi ne Abdullahi bin Shuraihin bin Malik bin Rabi'a. To, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zarge shi saboda ya ɗaure fuska a gunsa, ba don kuma saboda kada zuciyarsa ta karaya. Kuma har na biyu kuma saboda muminai su san cewa al-mumin faqir khairun min al-gani. Mumini faƙiri ya fi mawadaci. Wa annan nazara ila al-mumin aula wa aslah. Kulawa da mumini shine yafi inganci. Wa in kana faqiran, ko da kuwa matalauci ne, min nazar ila gairihi. Wa ma yudrika, ka sani, ai ayi shay'in yu'allim, me ya sanar da kai, me ya gane da kai halin wannan makahon, la'allahu yazzakka. Me yiwa shi wannan makahon da ya zo gurinka yake neman shiriya ka sanar da shi, me yiwa zai tsarkaka ne daga zunubansa, daga irin abin da yake ji daga wajenka na shari'o'in Allah. Wannan yana nuni cewa kawar da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya kau da kai ne saboda ya tsarkake wani kenan. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya tsarkake waɗannan kafirai. Shi wannan makaho ya zo shi ma dan ya tsarkaka. To baka sani ba cewa wannan makahon shi zai tsarkaka, waɗancan ɗin ba za su tsarkakan ba. Wa ya sanar da kai wannan bambancin? Ka sani ko au yazzakaru, ko wannan makaho ya wa'azuntu, fatan fa'ahu zikira, wa'azin kuma sannan ya zo ya amfane shi. To, amma manistagana, wanda kuwa ya kasance ya wadatu gabarin shiriyar, fa anta lahu tasadda, wato wa'annan kafiran su ba ruwan da zancen daman shirya, daman su ba sa so, amma ka dage ka koma wajen su. Su sun wadata, sun wadata ne wai da dukiyarsu, da ƙarfinsu, da abin da yake gurinsu.
Ba ruwansu da wani ilimi da shari'a na Qur'ani ɗin nan, ba ruwansu da ilimi. Fa anta taqbalu alaihi bi wajhika, amma kana fuskantarsa, kana jansa da labari na abin nan shari'a, alhalin kuma Allah bai nufin cewa zai tsarkaka ba. Wa ma alaika Allah ya zaka, ba wani abu, ba wani laifi a kanka don irin waɗannan kafiran ba su tsarkaka ba, don ba su imani ba. Aikin manzo kawai fa innahu laysa alayka illa albalag, aikin ka kawai isarwa. Makaho ya zo gaya masa, mawadaci ya zo gaya masa, amma kar ka dage ka ce wai dole sai ka matsanta mutum sai ya yi imani. Afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minina? Wa amma man ja'aka yas'a, amma wanda ya zo wajenka yana gaggawa yana sauri, wawa ya kasha, wato shine Abdullahi bin Ummi Maktum, yana tsoron Allah, fa anta anhu talaha, amma shi sai kasance talaha, kana shagalta anhu ga barinsa. To saboda haka liza amara Allah ta'ala, saboda haka ne Allah ta'ala ya umarci rasulahu sallallahu alaihi wasallama Allah ya kussa bil inzari ahadan, kada ya keɓanci wani da wa'azi, kada ya keɓanci wani da wa'azi ya bar wani. Bal yusawi fihi baina sharifi wal da'ifi wal gani wal faqiri was sadati wal abidi wal rijali wan nisa'i was sigari wal kibari. Summa yahdillahu ta'ala man yasha'u ila siratin mustaqim. Lallai ne mai wa'azi ya daidaita a cikin wa'azin tsakanin maɗaukaki da wanda ba maɗaukaki, wato babban mutum da ƙarami, tsakanin sarki da talaka, wal gani wal faƙir, tsakanin mawadaci da matalauci, wasada wal abid, tsakanin shugabanni da bayi, war rijali wan nisa, tsakanin maza da mata, wasigari wal kibar, tsakanin yara da manya. Hakanan aka umarci mai wa'azi ya daidaita su gaba ɗaya, abin da ya gaya wannan ya gaya wannan. Wato kada ya ce zai fifita wannan ya kuma wulakanta wannan. Shirya kuma wannan a gurin Allah take, ji wannan sai Allah ya ga dama. Summa bayan kai kayi wannan, sannan Allah kuma ya hadillahu ta'ala, Allah kuma sai ya shiryar da man ya sha'u ila siratal mustaqim, wanda ya ga dama a zuwa wato tafarki madaidaici. So da kun ga gwagwarmayar da waɗansu suke cewa wai dole a cikin abubuwan da muke faɗa wai dole sai mu toge, ko kuma wannan zamanin ba zamanin da za mu riƙa bayyana wannan ilimi ba ne, ko kuma mutanen da suke gurinmu ba su cancanci mu bayyana musu dukkan irin abubuwan da muke bayyana, sai dai kawai mu keɓe wani mu gaya mar wannan, wani kuma mu gaya mar wannan. Kun kenan wannan aya ta sa kafa ta shure a ra'ayin irin waɗannan malaman kenan. Ni dai abin da nake gani cewa abubuwan da nake faɗa ina jin ana fahimta ko? To ai in kuwa ana fahimta, ina ganin babu wani abu kenan wanda nake ka kenan wato ishallake hankalin mutane ko? Tunda ana fahimta. Kuma sannan ga wannan aya abin da ke ba, hatta ma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam an zarge shi akan nuna bambanci da a wajen wa'azi. Kuma malamai sai suka yi istinbadin wannan cewa to kenan lallai a daidaita wajen wa'azi. Kila wani zai ce to ai abin da ake nufi akwai wa'yansu maganganu a keɓe waɗansu, wa'yansu a keɓe waɗansu. To ai mu ma har yanzu akwai maganganu da ba ma gaya wa mutane, wanda muke gani muka ga cewa dai ba wani abu ne wanda ya kasance ya zama lallai wanda zai amfani jama'a, ko kuma kila wannan yana iya kawowa ruɗu ko kuma rikici da sauran irinsu. Akwai fatawoyi da ifai ba ma kawo irinsu. Akwai kissoshi Ko kuma irin abubuwan da muke ba na addu'o'i na fa'idoji. A yaushe na taɓa baka wani ko wani sakandami ko sunayen aljanu na ƙasa ko na sama, ko kuma yadda ake kaɗin ramli, ko yadda ake yin duba, ko ƙuri'atul anbiya, ko yadda ake kara-kara, ko kuma ƙuri'ar kiyashi ko tururuwa? Ai duk na san su. Amma ana gaya wa mutane? To, sai abin da ya shafi ayar Qur'ani, sai abin da ya shafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin da ya zo a cikin littattafan malaman da aka ce malamai ne. Ba wai wanda hankali na ya nuna mun cewa ma wanda malamai suka tabbatar mun da waɗannan malamai ne, to sai irin nasu. Abin da na gani an rubuta, na ga cewa mutane sun karɓe shi shekaru ɗaruruwa, to ni ma sai na karɓi wannan abu, kuma sai na gaya wa jama'a in na ga suna da bukatarsa. Amma wai laifi na ɗin wannan ɗin shine ni shine kawai laifi na. Yanzu wannan littafi da nake karanta wannan, duk iya wanda ya hidima wajen wallafa wannan littafi bai laifi ba, kowane ne, da mai bugawa, da mai sayarwa, da mai talla akan, da mai shimfiɗawa ya ajiye shi ma ko da akan shimfiɗa ne yana sayarwa a masallaci, duk bai laifi. Da duk wanda ya sai littafin ya je ya karanta ko a kansa, ko ya karanta tsakanin da shi da iyalansa ko da almajiransa, kai ko ma zuwa ya yi wa'azi da shi, wannan duk bai laifi ba. Sai a ranar da aka ce Yusuf Ali ya buɗe littafin ya karanta ya bayyana mutane abin da ke ciki, a sannan ne ya yi laifi, kuma babban laifi. Daga wanda zai ce ya kafirta sai wanda zai ce ya kawo ya fasikanta ko ya zama fir'auna ko ya zama wane ne wane ne. Kuma wani abu mamakin shine za a ga cewa idan da mutane 1000 za su taru su ce sun yarda da abin da na faɗa, a ranar da mutum ɗaya ce shi kuma shi bai yarda ba, to shikenan nasa za a ɗauka. Ai addinin musulunci ba haka ne yake ba. Idan da a ce gaba, wato idan da za a ce duk abin da ka zo da shi na shirya duk ɗauka za a yi, ai da a yanzu babu ragin ɗaka a musulunci. Amma ku dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin, ba wai waɗanda ya so, ba wai jama'ar zamaninsa ne gaba ɗaya suka yarda da shi, wato suka musulunta ba, ko kuma har yanzu ana nan ana kiristanci, ana yahudanci, ana bautar gunkin, kuma ga wa'azin ana yi, kuma ga ƙur'anin yana nan, kuma annabin nan gaskiya ne. Amma har yanzu ba a yarda da annabin nan gaba ɗaya ba, 100% ba, ba amince da ƙur'anin nan 100% ba. Allah kuma yana nan yana kallo. Saboda haka ina fatan cewa kar waɗanda suke sauraron abin da muke faɗa suke yarda irin ƴan waɗancan magana ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, ya kasance ta sa ka rauni ko ka ɗauka cewa ko wancan ɗin shine mai gaskiya. Abin da muke bayani wallahi tallahi shine gaskiya. Ina gaya muku. Abin da muke fata kullum Allah ta'ala kai kuma kar ka yadda mu faɗi abin da ba zai amfani jama'a ba. Abin da duk ba zai amfani jama'a ba, Allah kar ka sa wannan abin ya fito daga bakin mu. Na'am. Bani to ai kai ma kana rubuta ko?
Malam, mu dai mun rubuto wannan takarda ne domin mu yi maka godiya akan taimakon da kake yi wa jama'ar musulmi.
Wala mai biro kamar biro.
Mu dai babu abin da za mu cewa malam sai dai godiya. Malam, wallahi ka taimaka wa mutane da dama daban-daban saboda Allah. Sannan mutane za su zo daga wani guri, daga wani garin, ko kuma ma mu ce garuruwa daban-daban. Mu ma fatan Allah ya kare ka daga sharrin mahasada da na maƙiya baki ɗaya. Kuma dukkanin wanda ya yi maka sharri, Allah ya sa sharrin ya koma kai kansa. Kuma malam, Allah ya saka a aljanna.
Allah ya biya maka bukatunka. Huta lafiya, mu ne masoyanka masu ƙaunarka har abadan abada. Sani Ibrahim, Umar Ibrahim, Tasiu Ibrahim da Safiyanu.
To, Allah ta'ala ya yi musu, kuma insha Allahu muna nan a tsaye akan taimakawa duk waɗanda suka zo gare mu daga ko'ina suke insha Allahu. Kuma a kullum dangane da binciken abin da zai amfani jama'a a lafiyarsu ko kuma abin da ya shafi duniyarsu ko lahirarsu, kullum sai abin da ya gaba. Tafiya da muka yi kwanakin baya, mun yi bincike a irin yadda wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, kusan babu wata cuta da za a zo a faɗe ta a gaya mana sunanta, wai Allah da Larabci ko da Turanci, sai mun ce ga maganinta. Kamar irin yadda babu wata bishiya in dai za ka iya gaya min sunanta da Turanci ko da Larabci, zan iya gaya maka ga maganinta, sassaƙenta ne ko ganyenta ne ko 'ya'yanta ne ko wani ruwanta ne ko abin da ya shafi saiwarta ne da sauran irinsu. Alhamdulillah, wa amma bi ni'matir rabbika fa haddis. Na'am.
Assalamu alaikum. Zuwa ga shehi na Alshek Dr. Yusuf Ali. Mana da cewa an ga wata, an umarce mu da mu tashi da azumi, kuma gashi jiya 29 ga wata, kuma gashi yau wajen shekaru 10 kenan da wani abu. Kowace shekara sai a ce an ga wata da 29, kuma in an zo ajewa shi ma sai mu ajiye da 29. Wai shi watan ba dama ya cika ko kowace shekara ya ringa yin nusan kenan? Kuma gashi in za a sanar da an ga wata sai can cikin dare za a ce an gan shi a wani wuri. Wai shin shi watan ba a ganin shi da magariba sai can 11 na dare? Allah ya taimaki malam. Ni ne mai sauraron ka a ko da yaushe, Ibrahim Mustapha daga nan Tarauni. Ina fatan lafiya shi
To wannan dai kullum ita ce tambaya da mutane suka fi yawan yi a wannan zamani na rashin cikar watan Ramadana da kuma Sha'aban, musamman a nan mu ɓangaren mu na nan. Amma da za ka gusa ka yi wa'yansu gurare kamar ka tafi ƙasar Saudiya, sai ka je ko da yaushe, ko dai a cika ne ko a haka dai ake ta yi ko da yaushe. To wannan dai ba mu san me da dalili ba, amma dai in an ce ga wani mizani na shari'a wanda ta ajiye, to dole ɗan musulmi wanda yake biyayya ga shari'a bai kai matsayin mujtahidi ba, to dole ne ya sallama ya bi wannan abin da aka faɗa kawai. Abin da shari'a ta ajiye, idan watan Sha'aban ya kwana 29, lalle ne a yi duban fari. Aka samu mutane biyu suka ce sun gani adalai, shikenan ya wajabta kowa a wannan ɓangaren wato ita shi da azumi. Hakanan kuma idan aka ce biyu sun gani adalai, dole sai a ajiye. To hakanan abin da shari'a ta ajiye kenan. Bincike kuma wannan abu ne wanda ya shafi sai ya in bincike ne wannan abu daidai ne ba daidai ba ne, wannan kuma abu ne na malamai. Amma dai shi dai wanda ya kasance dai ba malami ba, takalidin nan kawai shine kawai zai yi. In kai takalidi shi kenan kai ka kubuta, an ce an gani ka ɗauka, an ce an gani ka ajiye. In wani abu ne yana kan wanda ya saka, shi kenan kawai. Ina ga inda za a bi wannan kai a kwantar da hankali. Kuma cewar a kullun nusan nusan, to hatta ma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar mai littafin nan Jawharatut Tauhid ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an a wajabta azumin wato Ramadan ne a shekara ta biyu. Ya yi azumi guda 9 Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato a rayuwarsa 9 yayi, amma guda 7 dukkaninsu 20 da wato 9 ya yi su, guda 2 ne kawai yi su cikakku. To mu sani wani kila ko wata rahama ce ga bayinsa wanda aka rage musu wannan kwana ɗaya ɗin, wallahu alam. Na'am.
Mai girma Sheikh, neman taimakonka Gaisuwa girmamawa da ladabi da biyayya mai yawa a gare ka. Bayan haka, ni Maji Daɗin Madakin Kano, dangane da taimakon da kai min na mai ɗaki na wajen ɓari da take yi, Allah ya ba ta lafiya. Na kuma shaidawa Madaki a wajen taro da kuka haɗu a nan gidanmu.
Na'am.
A gabanka har ya yi maka godiya. A halin yanzu kuma wasu kuraje ne, ga wasu kuraje nan babu irin maganin da ba a yi ba. In sun warke sumul sai su dawo. Shi ne na gabato da ita mai ɗakin nawa don ka taimaka mata, ni ma kuma ka taimaka min kamar yadda Allah ya huwace maka. Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya ƙara maka lafiya. Amin. Wasu ni ne Maji Daɗin Madakin Kano, Ibrahim Haruna Katima.
To shikenan, Maji Daɗi, Allah ta'ala ya bata lafiya ita ma wannan abin da ke damunta a yanzu. Amma ai an ce inda yaro ya tsinci wuri ake cewa ko? Ai nan yake ƙara tonawa. Da yake ka yi wannan ka dace ta samu lafiya game da irin abin da suke damunta ɗin nan, to ai da sai ka sake koma kuma sai kawo kukan wannan. Wannan wani abu ne mai sauƙi insha Allahu. A sanda muka fara karatun nan mun ambaci wal mursalati ko? Wal mursalati wannan inda za a rubuta ta a zo a wanke da man abin nan ko man zaitun ko? Haka wanke shi kenan, sai a riƙa shafa mata wannan, kuma tana shan cokali ɗaya da safe da yamma. Akwai irin su suna da yawa, waɗanda suka kasance wato maganin wato kuraje irin wannan, irin wannan. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya kawiyatun ala urushiha ko ya zuwa kadirin ɗin nan. Idan ya kasance kana karantawa, kana duba wannan kura, kana nunawa da hannu, insha Allah za ka ce duk wannan kurajen sun mutu. Kaman irin su wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasafa, da kuma law anzalna, da kuma wala wannan qur'anan suyirat bihil jibalu. Shi kuma wani ana karantawa ne sanda rana take hudowa. To shi ma insha Allah za ka cewa kuraje sun mutu. To ba lokaci, insha Allah za mu yi bayani nan gaba insha Allah idan ta kama. Muna fatan abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka kuma yi kuskure a ciki, Allah ka gafarta mana. Allah ka ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa irin yadda za mu ci gaba da taimakawa jama'a dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. اللهم ما مننت به فتممه، وما أنعمت به فلا تسلبه، وما سترته فلا تهتكه. صلينا والحمد لله رب العالمين.
يعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.